Ina yabo a gare ka ya Allah, duk da yake ban isa in yabe ka kamar yadda ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakamakon bayanan da suke fitowa da rahotanni, hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Duk da irin ƙorafe-ƙorafen da ake da kiranye-kiryen da jam'iyyun adawa suka yi bayan sun haɗe kai tsakanin PDP, APC, LP da ADC, suna ta ƙorafi akan cewa an tafka maguɗi a cikin wannan zaɓe, har ma ta kai ga Obasanjo ya yi kira ga a soke wannan zaɓe. Har zuwa yanzu babu wasu alamu ko wasu bayanai masu ƙarfi ko dalilai masu ƙarfi da masana suke ganin za su sa a soke wannan zaɓen, kamar yadda shahararren barista mai sharhi mai fashin baki, wato Audu Bulama Bukarti, ya bayyana haka a wata hira da BBC sashen Hausa suka yi da shi. To sai dai gabanin sauraron hirar da Audu Bulama Bukarti, zan yi amfani da wannan damar wajen kiran al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba da a kwantar da hankali, kada a tashi hankali, da waɗanda suka ci zaɓe da waɗanda suka faɗi. Sawa'un kana da haƙƙi ko baka da haƙƙi, kiran da nake wa al'umma shine mu duba cewa wannan ƙasar tamu ce, muna da Najeriya, ba mu da wata ƙasa wacce ba Najeriya ba. Sannan Najeriya mu guda ɗaya ce, amma 'yan takara suna da yawa. Idan wannan ya yi fito takara bai ci ba yau, wata ran yana iya ci. Wanda ya ci yau muna murna ya ci, to wata ran fa zai tafi. Kamar da yau shekaru 8 shugaban ƙasa Buhari, kafin nan shekaru masu yawa ana ta fatan ya ci, yana fito yana faɗuwa, yana fito yana faɗuwa, ƙarshe ya ci ɗin, amma ba mu ga abin da ranmu yake so ba. Muka fara da so, kuma ƙarshe muka bige, mutane suka bige da ƙi. Sannan aka faro da yabo, daga ƙarshe aka ƙare da kushe. To kaga kenan ƙasar mu ta mace, ƙasar mu ta mace. Kada mu taɓa fatan ta dalilin wani da muke so ba shi ya samu ba, ƙasar mu ta faɗa cikin halin ƙaƙani kai. Mai fatan a hannun kowaye Allah ya gyara ƙasar ya zauna da ita lafiya. Kada mu tada hatsaniya, kada mu janyo fitina, mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen zama 'yan ƙasa masu biyayya, 'yan ƙasa na gari. Abin da za mu yi wa ƙasar mu shine mu mata addu'a Allah ya zauna da ita lafiya. Ya ishe mu aya, ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan wanda suka mai da duniya sama da lahirarsu a gaba, ya zama da cewa jin daɗin wannan duniyar ya rufe musu ido. Alhassan Ado Doguwa, ɗaya daga cikin 'yan takara 'yan siyasa a jihar Kano, ya aikata abin da ake zargin ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, har da ƙone wasu da rai tare da harbin wasu da bindiga, inda aka zargi cewa shi da kansa ma ya fito da bindiga ya yi harbi ya halaka mutane. Ƙarshe bayan duk wannan ta faru, ƙarshe ya saɗaɗe ya gudu, yana ƙoƙarin barin ƙasar, inda aka kama shi a filin jirgin sama na Aminu Kano da ke jihar Kano. To saboda haka babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Shugabanci, kowa aka ba wa shugabanci, kai a matsayinka na ɗan ƙasa ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen wanda kake so ya zama shugaba. Yayin da abu ya zo da haka, ya zama da cewa da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, wani ya zama da shi ya zama ya ɗare wannan kujera, abin da ya kamace ka shine ka yi haƙuri, ka sallama wa al'amarin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Amma tayar da fitina da ƙone-ƙone ko kuma zage-zage da cin mutunci, wannan ba zai taɓa zama mafita ba. Domin inda hakan zai zama mafita a gare ka, to fa da shekaru 8 da aka yi ana maka mulki da ba a yi su ba. Domin a tsawon shekaru 8 ɗin mutane suke zage-zage da tsine-tsine. To amma kuma zagin da tsinuwar da duk abin da zaka faɗi ya hana a yi mulkin har tsawon shekaru 8? Bai hana ba. To haka ma yanzu ɗin duk abin da za ka yi ba zai hana abin da wato ko yake shi yake da rinjaye ya tabbata ba a hukumance, da kuma abin da Allah riga ya hukunta zai faru. Da haka wajibi ne mu yi ƙoƙari, mu yi iya bakin ƙoƙari a danna zuciya, kowa ya zama ɗan ƙasa na gari, ya biyayya ga wanda Allah ya kaddara shine zama shugaban ƙasa. Wallahi idan kai haka ka zauna lafiya kuma ka fita, amma idan kai akasin haka kana cikin matsala, matsalar da Allah kaɗai ya san iyakar. To yanzu kuma bari kai tsaye mu sanya muku wannan hira da aka yi da barista Audu Bulama Bukarti, Allah ya ƙara masa lafiya.
To, ba za a iya cewa ƙorafin waɗannan jam'iyyu ba shi da tushe kwata-kwata ko makama a doka ba. Sai dai kuma ƙarfin ƙorafin nasu bai kai a rushe zaɓen kamar yadda suke nema a yi ba. Dalili kuwa shine kundin zaɓe wanda ake kira Electoral Act, abin da ya tanada shine idan aka gama zaɓe a aika sakamakon wannan zaɓen daga mazaɓa.
Zuwa ƙaramar hukuma, zuwa wato daga mazaɓa zuwa ward, daga ward zuwa ƙaramar hukuma, zuwa jiha, har zuwa Abuja. Shi Electoral Act ɗin bai tanaji cewa a yi haka ta hanyar BVAS ko kuma wato ta hanyar wato na'urar zamani ko kuma yanar gizo ba. Kwata-kwata dokar zaɓe bata tanaji wannan ba. Sai dai dokar zaɓen ta ba wa hukumar INEC dama ita kuma ta yi wato ƙarin dokoki wanda zai kula da yadda za su yi zaɓen. A irin wannan ƙarin dokokin ne wanda ake kira guidelines. A nan ne ita INEC sai ta ɗaura wa kanta alkawarin cewa za ta aika waɗannan sakamako daga mazaɓa ta hanyar amfani da wannan na'urar gizon. To kuma sai aka samu yanzu an aika na wasu ma'aikatu, na wasu mazaɓu, ba aika na wasu mazaɓu ba. To abin da su jam'iyyar PDP da LP da sauran jam'iyyu suke nema shine cewa da farko jiya suka ce a dakatar da kirgen kwata-kwata har sai an gama ɗaura dukkanin sakamako kan wannan manhajar kafin nan a zo a ci gaba da kirge. Wadda ba inda doka ta ce a yi haka, ba inda doka ta ce ba za a iya lissafi daga ƙaramar hukuma ko jiha ko a Abuja ba har sai an ɗaura a wannan manhaja da aka ce za a ɗaura. Saboda haka wannan nema nasu ba shi da su tushe a doka. Abu na biyu, sai suka zo suka nemi cewa yau a ma rushe zaɓen kwata-kwata, kamar yadda shi ma shugaba Obasanjo ya yi irin wannan kiran. To idan ma muka ɗauka cewa wannan doka ta wato tura sakamako ta yanar gizo ba a bi ta ba, a ka'idar dokar zaɓe ba wai duk wani matsala irin wannan ne yake sa a rushe zaɓe ba. Sai an samu abin da ake kira substantial irregularity, wato mummunan rashin bin dokar zaɓen. Sannan kuma sai wannan substantial irregularity ɗin ya kai ya canza sakamakon zaɓen, wanda dukansu ba wanda yake da'awar cewa ko kuma ba wanda yake da hujjar cewa rashin ɗaura wannan wato takardu akan manhaja ya canza sakamakon zaɓen. Saboda haka a taƙaice korafin nasu bai kai a ce za a rushe zaɓen ba. Sannan kuma wato in ma a ce ya kai, to ni dai a sani na shugaban hukumar zaɓe a wannan matakin ba shi da ikon ya ce ya rushe zaɓen Najeriya baki ɗaya. Haka kuma shugaban ƙasa da Obasanjo ya rubuta wa takarda, shi ma ba shi da ikon rushe zaɓen Najeriya. Sannan kuma yanzu rushe wannan da suke so a yi, sai a rushe kuma sai a zo a sake kashe wata naira biliyan 40 a sake wani sabon zaɓe, nan ma kuma wani ya ce bai yadda ba, tunda duk zaɓen da ka yi sai wani ya ce bai yadda ba. Ni ina ga abin da ya dace shine waɗanda suke da ƙorafi su tattara ƙorafinsu su kai kotu, kotu ta duba abin nan duba na tsanaki, sannan ta fassara waɗannan sadarorin doka da suke cewa ba a bi su ba dalilin wannan a rushe zaɓen. In ya so ita kotun in ta ga a rushe sai ta rushe. Amma ni a yadda na fahimci doka, babu kotun da a duniya za ta rushe wannan zaɓen saboda kawai ba a ɗaura waɗannan sakamako a manhajar da ake magana ba.
To ‘yan uwa, kun ji bayani daga bakin masana doka da hukunci a Najeriya, Barista Audu Bulama Bukarti, kan wannan batu. To saboda haka har yanzu akwai dama, wato ko a hukumance an fito an faɗi sakamako cewa Tinubu shi ci zaɓe, APC ce ta lashe zaɓe. To sauran jam'iyyu da suke da koke, suke da ƙorafi, suna iya garzaya kotu domin su nemi haƙƙinsu. Abu ne sananne a ƙasar mu Najeriya, akan je kotu a yi ƙara a ce ga wani zaɓe da ake da tuhuma a kai, wani ya da'awar haƙƙi, kuma a yi shari'a. Ƙarshe kotu ta ƙwace haƙƙi daga wajen wanda ake ganin ba haƙƙinsa ba ne, ta ba mai haƙƙi, ko ta rushe zaɓen. Duk kotu tana iya yin wannan. To idan ka fahimci wannan, kaga kenan babu dalilin da zai sa ka zama sanadin fitina ko ka tada fitina ko hatsaniya. Wasu daga cikin 'yan Najeriya a kudu, a jihar Abuja, a birnin tarayya Abuja, sun fara gudanar da zanga-zanga. Na ga maza sun yi, na ga wata ƙungiya ta mata sun yi, suna neman shugaban hukumar INEC da ya sauka saboda suna tuhumar cewa an yi maguɗi a cikin wannan zaɓe. Duk wannan ba mafita ba ce. Mafita shine ɗan ƙasa ya bi doka, ɗaya kenan. Na biyu, ɗan ƙasa ya yi ƙoƙari ya bi hanyar da ta dace a hukumance wajen neman haƙƙinsa. Duk da ke a hukumance ɗin zanga-zanga ɗin ma wata hanya ce ta neman haƙƙi. To amma kuma sau da yawa zanga-zanga akan yi ta a Najeriya a ce an yi da sunan lumana, Ƙarshe kuma sai ga ta zama fitina, ta kai ga fitinar ƙone-ƙone da sauransu, kashe-kashe, kamar da magani a fitinar EndSARS da sauransu. Saboda haka ba ma goyon bayan dukkan wani abu da zai zama sanadiyar tashin hankali ko zama sanadiyar kashe-kashe da ƙone-ƙone ko yi wa hukuma tawaye. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi a rayuwa, ya kuma kuɓutar da mu daga abin da muke tsoro. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.